Suka faɗa.
Excellent. Ga wani kira kuma nan. Salam, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustapha, an yi lafiya?
Lafiya kalau, dan wa.
To, masha Allah, sunana Umar daga Sokoto, Najeriya.
Welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
To, masha Allah, na ji kuna tattaunawa akan banditry da vigilante a Northern Najeriya.
Haka ne.
Wato abin da yake faruwa, Mustapha Ad, in ka koma asali ga tarihi, manya-manyan kabilu a Northern Najeriya, da Hausa da Fulani da Kanuri. Dukkanin mu aka lahiya lau, kaman uwa ɗaya uba ɗaya, akwai auratayya, akwai komi. Mukan samu 'yan matsaloli nan da can, musamman tsakanin Fulani masu kiyo da kuma manoma. Kila ba Fulatani ya kora shanu ya shiga gonan wani, ya cinye mishi amfanin gona. To amma duka wannan ana resolving nashi ta hanyar masu unguwanni da sarakuna da 'yan sanda, wata rana kuma har kotu. Amma a samu wannan abin ya yi kamari, magana ta gaskiya, akwai wuraren da muka ce ma burtali, hanyoyin bin shanu da kuma hanyoyin kiyonsu da kuma ruggagen Fulani, ƙauyuka ne inda Fulani suke zaune. To adventure na samun gold a irin ƙasashen Zamfara da Katsina da wani yanki na Sokoto, wannan ginan wannan abun shi ya fara kawo wannan matsalar. Sai aka zo aka yi distorting nasu gaba ɗaya, aka yi destroying nasu, aka tadda su daga ƙauyukan da suke, aka fara kwashe musu shanu. Sun taɓa lokacin Goodluck Jonathan, few years back, 10 years back, taɓa taruwa a Abuja da su da shugabanninsu da ƙungiyoyinsu, suka yi protest cewa ana kashe su, ana tashe su da wurin da suke, kuma ana kora musu shanu.
Su Fulanawan kenan.
Suna neman Fulanawan. So instead a saurare su, sai aka tarwatsa su. Kasan sha'anin Najeriya, maimakon a saurare su sai aka tarwatsa su. To waɗannan da aka kashe ma iyaye.
Muna jin ka. Kai dan wanka na ba da tarihi fa, ya gyara sayuwan shi yayi magana. Eh, Brother Ibrahim, tarihi yake bayar wannan, shi yasa kamata ya sake kira ya zo ya faɗi wannan tarihin ga mu ji da kyau. Wai kaga wasu Fulanawan wai sun samu matsala. Amma da suka samu matsalan, sun zo a magance musu matsalar nan, wai sai aka yi banza da su, ba magance abin ba. Ta wurin nan muka ji shiru. Ya kamata zo ga muna wani irin matsala ne, ko da ya ce wai ana kashe musu shanaye da sauransu.
Eh, da wurin kiwon su, ana koran su a wurin zaman su.
Wannan ya zo yi magana, domin akwai wani abin da nake so in fahimce, sannan ni man ba da wani point. Na ji wani governor ya taba wani magana, shi kuma ta wato wani unguwa ne, jihar ne cikin kudu na Nigeria. Lokacin da yake faɗuwa, governor, sunan shi ya kwanta mini, yake cewa kaman wai inda suka gan wannan shanayen Fulanawan, wato ba za su bar su ba, za su share dukansu, bi mana sun halakar da shanayen nan. Sa'an nan kuma don mutumin Fulani kuma yana cewa kaman ba mutumin ƙasar Najeriya ba ne. Kaga irin wannan maganan nan, na taba ji wani na wannan magana haka nan. Kaga ire-ire wannan maganan nan gaskiya bai kawo zaman lafiya. Ka fahimta ko?
Gaskiya sosai sosai ma, sosai ma.
Kawo zaman lafiya, domin in ka yi su ma mutane irin wannan language da ka bar su feel kamar ba su da mataimaka cikin wato government, shi ga kuma sai su ɗauki wani mataki kamar sun kiyaye su kuma wato shanayensu da kuma life. Ka gane?
Za su ɗauki doka a hannunsu.
Zai domin ka zo ni governor nan na gan yana magana lokaci na mamaki, na ce no, irin wanga shugabanni mu su bar magana hakan ga, domin ka faɗi haka nan, wani mutumin Fulanin da yake bai da hannu cikin wannan abin, da yake gan kaman gwamnati za ta mishi adalci, shi ji kuma wani governor ya yi wannan magana daga cikin, ko da yake kudu ya faru, shi ji wannan magana, gaskiya gaskiya ya feel left alone. Ga wani kiran nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Mr. Faru ne layi na ya kitse na da Umar ne daga Sokoto.
To dan wa, kana ba mu tarihi, muna jin ka on Qibla FM. Go ahead.
Yawa, so a hankali a hankali wayannan da suka zama victims na wayancan atrocities din na harkan diamond extraction din na mining ɗin nan. So sai suka dawo suka ɗauki doka a hannunsu.
A kace inda wayan ka yanke, ka kai lokacin da ka ce wai Fulanawa suna samun matsaloli, ana kashe musu shanaye, suka kawo kara, amma dai gwamnati ba ta ji da su ba.
To lokacin da suka Lokacin Jonathan a Abuja. A Abuja sun taru, a Abuja sun yi protest, amma ba a saurare su ba. So sai aka wace su, aka sa musu tear gas, aka wace su. So eventually da abun ya yi musu yawa, sai sun ka ɗauki doka a hannunsu. Ka gane? Yan waɗannan da an ka kashe mai yan uwa da waɗanda an ka walakanta yan uwansu gaba gare su suna gani, irin raping da saurakinsu, sai suka yi turning into wani kalan mutane daban wayanda can da ba a san Fulani haka nan ba. Ba abin da suke yi, su sayar da shanun da a hannunsu su sayi bindiga. So eventually suka samu mutane ya'yan Fulani da yawa waɗanda iyayensu ko dai ba su ƙasan ko sun mutu ko an kore su. To su ne annan yanzu suna wahal da mutane. Wallahi Mustapha, a cikin wannan lamarin na banditry na Fulani, babu mai 40 years.
Yara ne.
Tun daga manyan shugabanninsu babu mai 40 years, koli 36 years.
Na amma dai amma da aka tafi ana magana da mutane daga Zamfara, na ga wasu dattijai fawo su kuma suna da wannan idea. Shi yasa ka ce ba su kai 40 years ba. Na gan dattijai su kuma suna cewa sun halakar da ɓangaren Hausa, ya Hausa kuma sun halakar da ɓangaren Fulani. Manya su fi mutane.
Abin da nika gaya maka shine su ainihin kwamandodin su 'yan bandit din, irin su Bello Turji, irin su Alhaji Sharaɗa, irin su Dogo Gide, irin su waye da saurakinsu, dukan ka dubi shekarunsu, they are somewhere between 25 to 30 to 36 years.
Na'am, kana gwada shugabannin wannan yan ta'addanci nan kenan.
Kwarai kuwa.
Na fahimce ka.
So abin da ka faruwa shine lokacin da su mutanen yankuna suka haɗa wasu mutane da aka ce vigilante, 'yan sa kai. I could recall akwai wani lokaci, irin lokacin ina aiki da wani kamfani, na zo promoting wani items a wani kasuwa da aka ce Mashinkafi a Zamfara Local Government. Babban kasuwa ne, international market ne, yana ci weekly. Ina cikin kasuwan nan tare da promoters ɗina da canvassers ɗina. Kasuwan nan ranar nan wacewa ta, saboda wani Bafulatani ya zo da shanun shi ya sayar, ya koma gida. A cikin kasuwan nan su 'yan sa kan nan suka tare shi, suka yanka shi cikin wannan kasuwar. Sai kasuwan nan sai tashi. To su kuma Fulani sai suna ganin a'a, da wanda ka sata da wanda bai sata, da mai kidnapping da wanda bai kidnapping, in Bafulatani ya shigo gari kawai sai a aikata mai. So sai na suka mai da abin a sort of retaliatory abin ga kamar suna retaliating ne. Su a nasu fahimtan kenan. Sai suka ɗauki doka a hannunsu suna retaliating. An sha zaman sulhu, an sha zaman sulhu, an sha zaman sulhu, amma abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Amma ina tabbatar maka da cewa, Mustapha, dukkaninsu ba jin daɗin abin da suke yi suke ba, domin mi rayuwa a cikin daji ai ba daɗi gare ta ba. Ko paracetamol za ka saye, baka san yadda za ka yi ka sai shi ba, sai ka bi ta hannun wani, kuma sai ka sai shi with higher price. Sannan abu na biyu shine akwai mutane zaune a cikin gari wanda su Hausawa ne, ba Fulani ba ne, kuma su ne informant ɗinsu, domin Bafulatinin da a daji ba yadda za a iya san gidana ni da a cikin gari har ya zo ya ɗauke ni a cikin gidana. Ya zo da daddare ya kwashe ni da ni da iyalina. Bai san ni ba, bai san waye ni ba, bai san ni ba, bai ma san unguwanmu ba. So eventually kenan dole wani daga cikin su wanda ake zaune tare da su cikin gari suke kai musu wannan information ɗin, kuma suke directing ɗinsu a gidaje. So har an waye gari yanzu mutane ma a cikin gari, matasa ma suna koyon abun. Za ga sun rubuta wa mutum takarda za su sace shi in dan bai zo ya kawo kuɗi ba. Kuka ga an dame ka da kira, in baka kawo kuɗi a wuri kaza ba, za a zo a kama ka. Sai aka mai da abun kamar wani yayin wani abu haka. So sannan Actions ɗin da wasu gwamnatoci ke ɗauka, musamman gwamnatocin kudu. An ce Najeriya ne one nation one district. Sai ka ce a'a, kai Bafulatani ba zai zauna a garin a ƙasanka ba, dole sai ya fita daga wannan ƙasar. There was an incident na gani a wasu jihohin Inyamurai, an zo da bindiga ana kakkashe shanun Fulanin da zaune irin wa'annan yankunan, kuma ana ƙoƙƙona musu 'yan gidajensu. Ana cewa, "We don't want you here, leave this place, this is not northern Nigeria, go back to your abun ga." So kaga irin wayannan abun da suna ƙara kawo su Fulanin su ƙara zama wasu abu daban, su ƙara ganin cewa kamar gwamnati ba ta yi musu adalci ba, al'umma ba su yi musu adalci ba, da haka bari su ɗauki makami domin su rama abin da aka yi musu.
Mun gane, mun gode maka ƙwarai dan wa da contribution. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, mai ka fahimce bakin dan wanda yayi magana fawo? Muna jinka.
Gaskiya Brother Fuad, wannan dan uwa kaga daga yankinsa ake wayannan abubuwa, yana ya experience wasu abubuwa kuma ya ba da contribution sosai. To maganan da zan ɗan yi shine kaman abin da ya faɗa, wato za ga a ɓangaren kudancin Najeriya, wato wasu mutane ko ƙabilu ko shugabannin al'ummu ma da aka ji suna cewa ba su yarda cewa Fulani su bi musu cikin gari ba ko jihohinsu, in kuma aka kama Fulatani akwai soso tara. To kaga wannan yana nuna cewa bai zama Najeriya ɗaya ƙasa ɗaya ba. A kudun nan akwai Bafulatanin da aka hira da shi, sun fi shekara 100 a wurin. A jihar Bayelsa aka haife su, iyayensu ma a can aka haife su, kuma Fulani ne. To kamar yadda ni a nan arewa na san akwai Yarbawa da Ibo wanda sun fi shekara 100 a arewa, su ma an haifi iyayensu tun kakanninsu suka zo, kuma suna zaune sun gina gidaje suna kasuwancinsu, babu wanda ya tsangwame su. To kaga in har shugabanninmu na Hausawa, especially na siyasa, za su dinga magana a kai, to zai iya kawo raguwan irin wannan al'amari ɗin na wato rarrabuwan kawuka. Don ko bai kai wata 2 ba ma a jihar Lagos akwai wani abin da ya faru kamar da a rushe wani kasuwa na Hausawa, wanda daga arewa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya je suka tattauna da shugabannin wannan kasuwa ɗin, kuma ya zama ba a rusa wannan wuraren ba. To in ana samun irin shugabanni irin wayannan mutane ɗin masu jajircewa daga ɓangaren kudu da arewa, to ina ganin ƙasan da ta samu maslaha kuma da a samu ɗaurewan zaman lafiya.
Brother Ibrahim, mutane wato Fulani, yanda dan wannan da ya kira ya ce wai suna feel kaman su victims ne, domin suka je kudu sai a ce sun su out, suka zo kuma arewa kuma sai kuma su samu matsala. Wannan situation nan ya kamata su handle shi, domin wani abu ne da yake don kasan da ka samu mutanen da yake suna feel kaman ana marginalizing su, gaskiya sukan turn su doki laws na cikin hannayensu suna wasu abubuwa. Wannan duk duniya haka abin yake. Ka gani, gashi dazu dazun nan wani ya rubuta wani maganan da yake cewa wai yana yi ma wani gwamnan da na ce kaman ya ce ya kore Fulanawa daga kudu nan. Wannan gwamna sunan shi ya kwanta ma, amma shi wannan kamar ya gane wannan gwamna, ya ce wai yana mishi godiya da ya take wannan decision na. To wanda ka yi wannan comment na, menene abin da ka gan ire-iren wannan abin zai haifar? Menene abin da zai haifar? Ka zo ka gaya muna, domin kamar da na ce, in aka ce Fulani ba mutum mutane 10 ba ne fa, millions.
Gaskiya.
To ka gani, ta wannan gwamnan gada maganan da yake yi, shin yana gwada kamar dun Fulani wanda ke da shanu ko Fulani wanda ke kiwo suna cikin wannan mutane?
Fulani mai yaren Fulatanci.
Suna cikin wanda yake wannan. Kagan ire-ire wannan maganan nan yana da cin rai. Amma dan wanga da kace ka goye bayan wannan gwamnan na, ka yi kira Qibla FM ka zo ka ga muna dalili abin da yasa kake goyon bayan wannan policy na, domin ni dai gaskiya ban gan a amfanin da zai kawo ba, sai dai kara rarraba a kan mutanen da ke Nigeria, musamman kuma arewa koko Nigeria as a whole. Brother Ibrahim, go ahead.
Exactly, Brother Fuad, hakan da ka faɗa, domin yadda ka ce duk mutanen da suke fuskantar tsangwama a all angles inda suke rayuwa, Dole su yi ƙoƙarin wato ɗaukan mataki, domin kaga idan kana ƙoƙarin sama wa kanka 'yanci, to shi kuma a other side wani yana ganin kai kaman terrorist ne a wurinsa. Kaga kaman su yanzu Fulani suna tunanin cewa za su sama wa kansu 'yanci ne, tunda duk inda suka je ana tsangwaman su, ana koran su. To su kuma wayancan other mutanen suna ganin cewa su wayannan masu tashin hankali ne da sauransu. Kamar maganan da kai ne, ya kamata shi wannan gwamna ya identifying ɗin shin Fulani 'yan ta'adda masu tada zaune tsaye, ko kuma general Fulani kawai masu yaren Fulatanci, ko kuma Fulani masu kiwo, duk inda mutum yana da shanu na kiwo ya faɗa wannan irin categories ɗin. To ina expecting ɗin ba zai zama haka ba, domin Brother Fuad, muna Najeriya, mun san akwai wasu ba'adin mutane, wato kabilan Igbo, wanda kowa ya san suna ikirarin neman 'yancin kai, wanda sun sa wa kansu suna IPOB, kuma an san su Igbo ne. Kaga ba in kana so kai adalci, ba za ka ce dukkan Igbo a Najeriya yana daga cikin wa'annan category na mutanen ba. Akwai ɓangaren da suke so, akwai kuma ɓangaren da ba su so. To kaga in ka tashi yin adalci, ba za ka musu kuɗin goro gaba ɗayansu ka ce musu wa'annan mutane ɗin ba. Haka idan ka zo ɓangaren North East, wato Boko Haram, farkonta an samo daga Kanuri ne. Wato shi Muhammad Yusuf da Shekau dukansu Kanuri ne.
Kafin ka ci gaba, bari mu duba wa ke kan line ga, ya so ka ci gaba da magananka. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Wa ke kira, daga ina ke kira? To, irin wannan kiran ga ban cika jin daɗin shi ba. Mutum kai kira a doki kira kuma kai shiru. Ban cika jin daɗin shi ba ko kadan. Brother Ibrahim, kace ya samu asali daga Kanuri.
Yawa, Kanuri. Ba za ka musu kuɗin goro ka ce duka Kanuri suna daga wannan ideology, suna da irin wannan ideology ko kuma tunanin irin na wannan Boko Haram ɗin ba. Wato dukkan kabila idan aka samu gurɓatacce, sai a yi ƙoƙari a yi fish out nashi, a cire wannan gurɓataccen daga cikin mai kyau ɗin. Wannan kasancewan
gurɓatacce. Kanurin nan, bari mu fahimtar da wasu mutane abin da kake nufi, kamar Boko Haram ne ya samo asali daga Kanuri, mutanen Kanuri, bi ma'ana Bare-bari kenan, Barbarawa.
Abin da nake nufi, na ce shi shugabansu Muhammad Yusuf Yarensa, yes, Kanuri ne.
Bare-bari ne.
Haka shi Shekau ma ji yana yaran.
nake so Kanurin nan ba kowa ya sani ba, shine Bare-bari.
Eh, okay, Bare-bari kenan, exactly. To kaga yaren da yake yi ma yana yin Barbanci. To ka gani, ba za ka zo ka yi generalizing ɗinsu ka ce duka mai jin wannan yaren ɗan ta'adda ba ne. Kagan kai haka ba kai adalci ba. To haka su ma Fulani, ba za ka ce wato dukkan wani mai wannan bandit ɗin Bafulatani ne ko kuma dukkansa Bahaushe ba ne. Akwai gurɓatattu a cikinsu kuma akwai nagari a cikinsu.
Gaskiya ne. Wanda ke kan line, salam, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Abdullahi daga nan Saudiya, a nan Riyadh.
To, ɗan'uwa daga Saudiya, duniya na sauraron ka kan Qibla FM. Bismillah.
Ina gaishe ku, barka da aiki. Malam Ibrahim, ina masa barka da zuwa.
Yana godiya.
Masha Allah, ina godiya.
Yawwa, ina so in ɗan yi tsokaci akan wannan maudu'i da ake ɗan tattaunawa a kai, wanda yake ya shafi mu baki ɗaya, duk 'yan Najeriya ya shafi mu baki ɗaya. Yawwa, to,
Ai, ɗan'uwa, gyara maganarka, Hausa Fulani nan ba Najeriya take ba, tana duniya ne fa. Matsalan duniya ne.
Kusan matsalar da ake ciki yanzu ta kidnapping da sauransu, ai ya shafi Najeriya.
Eh, amma duniya ne, ga ka Saudiya ka kiro. Muna jin ka.
Eh, yawwa, to ai ina nan ne, zuciyar tawa tana Najeriya.
Masha Allah, muna jin ka, ba mu contribution.
Yawwa, to gaskiya abin da yake faruwa shine zamantakewa yau da gobe. Zo mu zauna, zo mu saɓa tun ana tare. In ba ku manta ba, su al'ummar Fulani da muke tare da su baki ɗaya. Sau tari gaskiya ba wai zan goyi bayan su ba, amma suna da 'yan matsaloli wanda yake tun farko dama akwai su. Musamman in a arewacin Najeriya suke, mu misali manoma mun san tsakaninmu da Fulani yanda yake tafiya. To in suka je kudu, Waɗannan abubuwa da ake musu, gaskiya da ke ban yi zaman kudu ba, ban san ya yake tafiya ba a can ba, amma magana ta gaskiya a nan arewa misali, duk abin da ya ɓata alaƙar Fulani da Hausawa, abin da ya shafi manoma ne da farko kenan. Yawwa, za su zo su kai gona su ma ɓarna, in kai magana wani ya sare ka, in ka je hukuma kuma sun fi ka kuɗi. Wannan ya faru ne a kaina ko kuma akan jama'ar mu duka. Wannan duk wanda yake arewa ya san ana wannan. So yau da gobe, yau da gobe, tun kana son mutum har ka dawo kana ganin sa kamar wani abu daban yake. Gashi kuma duk wanda zai magana zai ce Hausa Fulani, kuma za a kwana tare a tashi tare, kasuwa ɗaya, gun harka ɗaya, amma yadda za ku haɗu da Bafulatani a jeji sai ya gwada maka bai taɓa ganin ka ba. Amma an zo gari kuma ana tare. Wannan na maka magana akan abin da ni na sani ne. Yau to amma me zai faru? Harka ne ta shugabanni wanda yake ya kamata su dinga sasanta tsakanin mutane. To amma aka zo yau in ka kai ƙaran Bafulatani ya ma ɓarna, ka je ka samu mai gari ko ka samu ɗan sanda, wato sai ka ga abubuwan da za ka yi mamaki wanda yake ne ka yi tunanin ma da ma baka kai ƙarar ba. To shi yasa wallahi da yawa in an yi Bafulatani abu a kudu sai ka ga wani Bahaushe baya jin haushi, saboda me? A arewan ga yanda ake zama da su, amma ba a cewa duka. Akwai na kirki, to amma mafi yawa wanda suke kiwo a jeji, gaskiyar magana wanda ba na kirkin ba sun fi yawa. Saboda a halayya ta yau da gobe, musamman mu manoma mun gani da idonmu. Ka gane? Yawwa, to amma muka fuskanci kanmu baki ɗaya, zo mu zauna ne zo mu saɓa. Duk yadda muke tare in ba su kuma ba a jin daɗi. In ka lura da damana misali, zauna a arewa.
nono In ba su ma nono ma, nono ma za mu yi da nono. Eh?
Yawwa, ba ai Zama ɗaya, in ba su ba a jin daɗi.
nono.
Amma in suna nan ɗin kuma sai ka ga zaman lafiya yana nema ya gagara.
Gaskiya ne.
To kawai abu ne ya kamata Mutane na arewa.
ba nono, nono. Kana ji, amma gaskiya magana in ba su nan dai ba nono. Nono kuma zama da ba nono kuma tashi hankali ne. Ka gane ko?
Yawwa, bayan nono ma akwai dabbobi, kuma zaman su yakan raya kasuwanni Da karkara, mu da muke karkara, ka gane?
Gaskiya ne.
Duk lokacin da aka ce ba Fulani sun ƙaura sun yi kudu, ga kasuwannin ƙauyuka ba sa
To amma Danwa, ka ga Danwa, ka ba da good point, amma wani ɓangare ɗaya ne ban gane ba.
Exactly, ina tare da kai.
Ka ce mafi yawancinsu suna da matsala. To kaga wannan mafi yawancin da ake faɗi wanga shi ke sa wasu suke target.